Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Yawan masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga wanda suka tare shirin a yanzu, muna gabatar da shirin fatawa ne daga nan Afirka TV 3. Muna tare da babban malamin mu, babanmu Sheikh Abdulwahab Abdullahi Imam Hussein wal Jama'a, wanda ya fara amsa mana tambayoyin da kuka bugo waya kuka yi kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Akan muka labarka da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, daga nan ko bari mu tafi garin Filato da ke jihar bari mu tafi garin Jos da ke jihar Filato, inda za mu amsa tambayar Suleiman. Ya yi tambayoyi guda biyu. Tambayar shi ta farko yake cewa, akarmakallahu, surorin Alkur'ani suna farawa ne da bismillah, amma ita suratu Tauba bata fara da bismillah ba. Shin malam, wace hikima yasa suratu Bara'a bata fara da bismillah ba?
Ba gaya mana ba.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan shi ne ra'ayin kawai.
Na'am.
Hakan ne sauka da shi. Kuma yi imana kan haka.
Na'am. Na'am.
Duk tafsiri na ijtihadin wasu malamai ne. Allah bai ce komai ba kai.
Na'am.
Mu tsaya nan wurin.
Shikenan.
Addinin kana son kubutawa mai ahalari kitab ne mai kyau cewa kifu inda amura na yi.
Shikenan.
An fassara cewa shi suratu Bara ya sauka ne da shadidi lahja tahzir. Allah ya sauka da shi na sauta abin nan shi sa ba sauka ba, amma kura ba hadisi sahihi da ya gina mana kan wannan.
Na tsawatar ma. Na'am.
A saya nan wurin.
Allah ya saka da alheri.
In saya nan wurin.
Na'am malam.
In ka zo kar ka karanta, an ce kar ka karanta.
To kawai mutum sai ya bi kar ya karanta.
Eh, bi ka ya karanta. Wajen da aka ce ka karanta kuma ka karanta. Taukifiya ce, umarnin Allah ne.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Ka zo ka ce kul huwallahu ya sa aya aya huɗu bai kai bakara ba.
Aya huɗu ce ko kaza.
Oh, kai ka so ka da shi ne.
Allah ne kuma haka ya ga dama yi.
Ai Allah. Ba ka yi gina ba.
Na'am.
No.
Allah saka da alheri.
No.
Tambayar shi ta biyu yana cewa mutum ne yake da mata guda biyu, sai ya saki ɗaya kuma ya manta wace ce ya saka a cikin matan guda biyu.
Ya nuna cewa ma san me yake yi ba.
Na'am.
Matan ka saki biyu baka san kuma ne ya sama shushushushu kenan. Ba saki abu shi ne dalili.
Tabbas.
Wanda kuma ka saka wani abu ya ma wanda ya taba rai ya taba zuciya ka sake ta, ya za manta da ita?
Ba zai
Kaga wannan tambaya ne na wanda ba san me yake ba, irin tambaya na wazin turmi ne.
Kwarai.
Amma mutum na da hankali akan kallawa kafin kai saki shabu ya taba imanin ka, ya taba zuciyanka.
Na'am. Zuciya.
Ta cikin matan shi ka manta wanda ya make wani.
A ina mala, ai ba zai mata.
Ai ba saki haka, saki shi an kura ƙwace.
Gaskiya ne.
Halal ne amma ba a so a saki haka.
Na'am.
Saboda yawan kalmar shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga yar wanka mace kenan matanka, in ka ga abin da bai burge ka ba a game da iyalinka, to ka kalli wani abin da zai ma
Sai ka duba kyan halinta, haƙurinta, iya mu'amalanta da 'yan uwanka da sauran.
yawa ya ankurinta da wani abubuwan da take ba daidai ba don ku zauna. In har ka zo matanka guda biyu, ma'ana saki ya zama kuma baka san me yasa ka yi saki ba kenan.
Allahu akbar.
Saki ya zama baka san me ya sa ka yi saki ba ne.
Malam, yanzu wani abin da wasu suke masu ɗan da shuni irin sai a ce to yanzu tun da huɗu ne bari a cire biyu, sai a yi replace, a sake canza wajen da biyu, bayan wasu 'yan shekaru sai a sake cirewa. Ka ce duk kamar akwai wasa da addini kenan malam.
A'a, ban gane me suke so.
Ai ba wai matan kawai, ai yayi tunda ana da kuɗi.
An yarda amma duk za a saka ai shi ne sababi ya karɓi kalla.
Eh. Na'am.
Ko haukan da za a yi canja wanda za ka yi masu canja iyalin ma ba shi ta yi ma wani abu ba tuku.
Haka ne kuma.
Ko kana suka canja dai akwai tunani kana suka maddaita wani gurbi. Allah kulli hal wannan tambaya na yan turmi mu ba ma son sa a ce wai mutum saki matansa guda biyu kasa gane wancan.
Na'am. Bai san wace ce a cikinsu ba.
To Allah kuma baya kama abin da mutum bai sani ba ko manta da shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina.
Nasina.
To tun da ka manta ka rasa waya ka saka to riƙe su na iyalanka su.
Ya riƙe su duka biyu kenan. Allahu akbar. Allah, wannan fatawa ta yi daɗi.
To
Allah saka da alheri. Amma har yanzu kuma tambayar shi ta ƙarshe yana cewa wai mutum da yake da mata biyu zai iya saduwa da su a lokaci ɗaya? Sai nake cewa ban gane ba, kace ba matsala a bar tambayan a haka za ka yi.
ya fi na suka shirya ne. Shi adalci ake so wajen zamantakewa aure.
Na'am.
Inda za ku iya cewa abi girki kamar yadda Bahaushe ke ranar girki wannan ranar kita za a iya biya bukatansa, ko kuwa wancan dare ne nata rana wannan ne, ko kuwa Su yadda da ke da su cewa daren ka biya kowa buƙata.
Mm.
Abin da kuka itifaka kai, adalci Allah yake so.
Mm. Allahu akbar.
Kaifiyan shara bai shiga ciki ba.
Allah.
Yaya za a yi?
Mm.
Nassin Qur'ani ko hadisi bai zo da cewa kai in ka aure ka sa su ranar girki shine wannan kwana ko a ba wannan kwana.
Mm. Ta yi kwana 2 ko kwana.
Eh, ka yi adalci, haka nasi ya zo.
Allahu akbar.
To kaifiyan adalci ne ka yi abin ne kuma kai da su ne ku tattauna.
Mm.
In ka ga wani iri mutum ne wanda ba za ka iya ba,
Mm.
ya kuri Allah shi kama Jafar nan muna zaune, wasu mata suka zo mana tambaya, muka doki abin kamar wasa ne, a sha abu ne da gaske.
Amin, amin. Mm. Allah sarki.
Ka za ka tambayi mata huɗu sun ce mijin baya iya bar su su yi azumi, su huɗu ne, amma shi Ramadana baya yi hankura,
Mhm. Mhm.
ban da sabiyan da da rana mai ke yi a Ramadan.
Wai?
Kana ji yayin a Ramadan ikan sadu da su a Ramadan ma, a Ramadan ne ka sadu da su.
Mm. Mm.
Shi mun ci a nemo a rabu da su, su nemi saki, su nemi saki.
Na'am. Mm. Mhm.
Da aka sake su sun kasa hankuri,
Sun nemi sakin kuma.
ya sake su amma sun kasa yin hankuri saboda sun tsaba ya saba su akan wannan abu. Sai aka jama'a adalci ne, kai da iyalinka ku tattauna
Mm. Mm.
abin da kuka cewa daren zaka iya biya ma kowa bukatansu, fine, gobe bukatansu fine, amma kar ka cuce wata, ka kwana ɗakin ta ka tabbaci kamar arne, sai ka zo ɗayan kuma ka ce wai an zo wajen amarya na an sai ana fara.
Mm. Mm. Fara'a da sauran.
To wannan shi na baya so.
Mm. Na'am.
Dukansu sun zo ne suna da gida iyayensu, suna son a biya masu bukatansu.
Mm. Na'am.
To saboda haka za a iya biya bukatun, amma da sharti dukansu sun yarda kun yi adalci a kansu.
Mm. Mm. Allah ya saka da alheri malam. Allah sa kuma shi ma ya ji kuma ya gane. Malam, tambaya ta gaba ta fito ne daga Aliyu daga Kano a tarayyar Najeriya. Yake cewa malam yana da mata, hali yakan kama yayi mafarki. To amma idan ya mafarki akwai fatawar da take mai sai ta ce aljanu ne suka zo ya wannan ɗinsu. Shi ne ke neman ƙarin bayani a ilimi.
Ba haka ba ne, ita ta yi fatawa ne ba ta sani ba.
Na'am.
Ba haka ba ne. Mafarki wata ni'ima ce da Allah ke ba bayinsa
Na'am.
su rage. Allah ce mun zina zai kama mu.
Mm.
Ka balaga, mani ya tara, bayan da Allah yakan sa a yi mafarki a rage waɗannan abubuwan da suke zuwa.
Mm. Kar ya taru ya zama cuta a jikin.
Eh, ka ga bai zama mara cuta. Ka auren ka samu yarinya ba sadaki, babu wani zance abu
Na'am.
da abin da kai ka gane, ba kuɗi a ciki, ba sadaki, ba tara komai, kuma ba ciyarwa.
Na'am. Na'am malam. Mm.
Allah ya ma ba
Na'am.
ba gani ba jama'a.
Na'am malam.
Shi za ka wuce da mace baka taba ganta ba, amma cikin mafarki ka je ka sadde ta.
Na'am.
Shi sa ka gan jahilai yan shi'a suna koran azaba kabri.
Okay.
Jahilai ne da mu'tazila.
Na'am. Mm.
Malam, Allah ya doki mafarki ne zai zo maka lahira azaba kabri.
Mm. Mm.
Yanzu ruhi
Na'am.
a haɗe da na gangan jiki ki wajen azaba, amma yaya Allah zai yi?
Mm. Na'am.
Allah ya nuna maka nan mafarki.
Mm.
Mutum ruhinsa, ka taba zuwa Birtaniya, ka taba zuwa Saudiya, ka taba zuwa Sudan, kana kwance a nan sai ga ranka yana Sudan, ka ga da yarinya can, ka sabbe ta a can, jikin da yake kwance a Najeriya ka waye gajen wannan ka a jiki yake.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Ya haka?
Ta. Lalle. Allah. Allah gwani mai hikima.
Jahilai ba san me ake yi ba.
Mm.
Wannan ruhu da yake can Sudan da ya ga yarinyar da ka taba ganin shi kuna karatu a tare, a can kuka hadu, amma gangan jikinsa a nan ina da alaka da ruhu na can.
Mm. Mm. Na'am malam. Na'am malam. Mm. Mm. Mm.
Sha waye gari saduwar da kai bai ta mani a nan zai fita, ba can Sudan ba, amma ruhin ne ya jawo ma gangan jiki.
Na'am.
Haka zaba kabirki
Mm.
ka zaka inkarin zaba kabirki ce wai haka yi da jahilai.
Na'am.
Saboda mafarki ni ina ce shi san kayi shi a cikin watan Ramadan ma ba ka maka kai.
Mm. Na'am malam.
Eh, azumi na nan.
Azumi yana nan. Allah ya saka da alheri.
Ita dai kishi ne take cewa kar a ce wani mace ne a ce a jama'a jama'a ne da fita cikin wannan harkan ba ilimin ta ba ne.
Mm. Na'am malam.
Bai kamata ta yi wannan fatawan ba, ta sani ba.
Na'am malam. Allah ya saka da
Saboda salihin mutane ma suna mafarki.
Mm.
Mafarki ni'ima ta Allah ne, akwai na ajanun ma yadda take faɗa. Wanda kuma namijin da mace Gyar shi a ga wani Allah ya gyarbe ta, Allah ya gyarbe shi da waɗannan, sai a gani aure ma baya so.
Aljana ta aura.
Wannan kaɗan na daga cikin bani adam.
Na'am.
Wannan kuma masarukiya zai kiyaye.
Zai iya warkewa. Allah ya saka da alheri. Malam, tambayar shi ta biyu yana cewa matar ta saka magani da ake sawa kamar a shanan dantse, ina jin da Hausa ina fasara sunan shi daidai, wanda yake dan sa tazaran aihuwa don kar a ɗauki ciki da wuri. To sai ya zamanto jini yana wasa a wata sai ya zo kamar sau biyu.
Ya kuskure ne.
Ya ɗauki. Na'am.
Kaga turawa da suka yi wannan abin sa abin da yake yi. Kaga nan wurin mafiya likitoci wansu tunda sun gan kasan ba doka, ba sa kula da lafiya, wai in abun za sa ma mace allura ne ko mai ba gwadawa.
Na'am. A duba wanda ya fi dacewa da jikinta.
Kaga ba inda za a yi ƙasar da aka ci gaba kawai doki mace amma ka masa wani abu a nan ka faɗanta ko a sa mata allura ko a dora mata mahaifinta Mahaifanta shi ke na gini ta zuba, wasu masu izma kensa shan gwada
Mahaifata. Wanne zai fi dacewa da jikinta?
wani fi dacewa. Ba yadda za a yi wannan abu. To in kuma aka yi rashin sa aka samu wannan, to a koma jinin, don ba gina al'ada ba ne duka wannan jinin. Gina al'ada kalansa daban, wanda yake karuwan baya hana ta sallah da azumi da kwana wajen mijinta.
Na'am. Na'am.
Sauraka waɗannan ginin da yake zuba, da yake zuwa so biyu yake zuwa, a tambayi ta kalan ginin al'adan ya yake. In ba ta ganewa, a neman manyan matan su gaya mata bambancin ginin al'ada.
Ta koma. Na'am, Allah saka da alheri.
In dai an rasa wanda za a je asibiti. To amma ba kowane ginin za ta zauna, gini na zuwa mata ba ta sallah, za ta zama ba daidai ba. Saboda ginin al'adan kwanakin kaɗan ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam mafi yawan mata ginin al'adan su kwana 7 kwana 6.
Na'am.
To saboda gini ya yi yawa haka, ta koma ta duba kalan ginin.
Na'am.
In dai gini ya canja ba ginin kalan al'adan na ginin al'adan ba, to ta yi azumi ta yi sallah ta kwana wajen mijinta. Wannan bacicin gini ne wannan.
Allah ya saka da alheri. Na'am malam, mun gode sosai. Bari mu ƙara amsa ko da tambaya ɗaya biyu ne kafin lokaci ya ƙare. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Maryam ce ta dawo?
A'a, alaikum.
To i magana, wace ce?
Sunana Habiba daga Maiduguri.
To yayi, bismillah.
Bismillah malama.
Tambaya na shine.
Na'am.
Tana jin mu ta akwatin talabijin, ba za ta iya jin mu da wuri ba. Ba Hadiza da ta bugo waya ko Habibu, kowa ya kira ana son insha Allah ya ƙoƙarin jin mu ta akwatin talabijin ba ta waya kai, ba ta akwatin talabijin ba. Idan mutum ce zai ji mu ta talabijin sai ya zamanto bai ji mu da wuri ba. Sannan muna baiwa masu kiran mu ta WhatsApp haƙuri, ba za mu iya daga kiran WhatsApp ba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam. Ko za ka iya rage sautin akwatin talabijin ɗinka? To ina ganin shi ma dai wannan wayar shi ta katse. Bari mu sake lalubowa, amma kafin na abin da muke cewa duk wanda ya kira waya ya ƙoƙarin jin mu ta waya, ba sai ya ji muryar shi ta TV ba. In ya tsaya jin muryar shi ta TV kiran zai yi jinkiri. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wunin ku? Ina gaishe da malam, ina malam fatan alkhairi.
Lafiya kalau.
Amin malama, amin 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 baiwa Allah.
To malama daga Yola, bismillah, mun gode.
Yawwa, Habiba ce daga Maiduguri ta dawo.
Ok, to yayi kyau, bismillah.
To sadu malama Habiba, sannu sannu sannu.
Eh, tambaya na shine.
Bismillah, ya tambaye ki.
Assalamu alaikum.
Malama Habiba, abin da zaki shine in dai kina jin mu ba sai kin ji muryar ki ta TV ba, kawai ki ci gaba da tambayar ki ta waya har ki gama.
Eh, ina ji yanzu.
To bismillah.
Yawwa, tambaya na shine idan ina zaune ko ina zaune haka sai na rufe idona sai na ganin maƙabarta ko ana saka mutum kawai ina zaune haka ko ina bacci na ina yawan ganin haka.
Na. Na'am.
Shine tambaya na.
To amma kafin nan kin taba ganin yanda ake rufe mamaci ne?
A'a, ban taɓa gani ba.
To insha Allahu zaki ji ƙarin bayani a wajen malam.
To, ina neman addu'a ne, muna son Allah ya ba mu iyali yara.
To shikenan.
To Allah ya ba da mu.
To Allah ya yarda, to insha Allah Allah ya ba da yara masu albarka. To To yayi.
To ina ganin malam suna cewa bai wuce minti 4 ko 5 rage ba a cikin shirin. Bari mu samu wata tambaya ta gaba mu haɗa da tambayar
Ba su mana adalci ba, ai lokacin mai cika ba.
To shikenan, to yayi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam.
Yawa, ranka daɗe, ina wuni?
Lafiya kalau.
An wani lafiya, al'amura kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, ina yawa Adamu malami na ma zan ce ma babana ma zan ce.
To.
Saboda irin al'amuran abubuwan da yake gabatarwa na wa'azuzzuka, gaskiya muna amfana sosai.
Alhamdulillah, haka ake so.
Kai ma mai gabatarwar sai dai mu ce Allah ƙara maka basira, kuma Allah maka albarka, Allah kuma ya kare ka daga sharrin makiya.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Nake so samun rai kuma nake so dan Allah da malam ya jan hankali a kai shine wasu daga cikin al'umma waɗanda ba su fahimci addini ba suka fahimci, ko kuma in ce waɗanda jakadu na gab a yamman nan, ma'ana Turawa, Yahuda suka suke su, waɗanda za a ga suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ba su karɓi musulunci ba sun jaddada shi ba, ta yaya zai iso gare ka?
Na'am.
Mai maka albarka. Mai maka albarka.
Wanda wani lokacin ma har za ga suna tantama ma akan annabtan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kware, wannan da shi malam ya buɗe ma.
Wallahi malam yana ci min tuwa ƙurashi ne, dan Allah ne malam ya ja musu hankali, dan Allah ne ya faɗakar da su, ya nuna musu illar abin nan kuma su ba tunda inna Allah ghafurur rahim.
Gaskiya ne.
Sunana Ali Muhammad daga cikin garin Azare, karamar hukumar Katagum a jihar Bauchi.
Wai Ali, baka ji karatu mu farko yau ba kenan?
Malam Aliyu, ka kama mu da wuri kuwa? Na ji wayar shi ta katse. Da Malam Aliyu ya kama mu tabbas.
Allah baka lada. Alhamdulillah.
Abun ya kamata duk wani mai hankali abun ya so sami shi.
Ai so sa bala Ali, Allah masa albarka.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Ai ba za fasa ba akan kalla ba wani mutum da zai nuna mana barazanar zagin sa ba zaman lafiya wallahi.
Gaskiya ne malam, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To muna kira dai ga masu bugo waya su yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta TV ba, masu kiran WhatsApp kuma su yi haƙuri, ba za mu iya amsa wayoyinsu na WhatsApp ba, su tura sako.
Wata tana
Wa alaikum assalam. Muna jin ki, ko za ki iya jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba?
Ina yi wa malam fatan alheri.
To muna amsawa.
To ni ce ina son malam ne yi bayani akan masallaci ne haka a gaba da mu.
Na'am.
Kuma sannan akwai wani a kusa da gidan da
Na'am.
To kamar sallah asuba in zan yi, shi wancan ɗin ba shi da matsalar da aka yi ba. Shi ne nake sallah asuba.
Na'am. Masallacin a gaban ku yake kenan?
Na yi lokacin raka'a ɗaya ko kuma.
To wannan da yake sauti yayi ƙasa.
Sauci ya kasa kuma ba daga baya za ta tambaya.
Insha Allah
Kama akwai wata da ta tambaya ba a fito da.
Akwai wadda ta yi tambaya mai batun makabarta mai gani. Yau wato malama Habiba kenan daga Maiduguri take cewa malam, idan ina zaune ko in na rufe idona sai in dinga ganin makabarta ko ga mutum za a sa shi a kabari. Na tambaye ta ko ta taba gani yadda ake jana'iza, shine abin ya dinga dawo mata, ta ce a'a.
Wannan ba komai ba ne, so fargaba ne kan sa mutum da tsoro.
Na'am.
A rayuwa mutum ana samu haka. Mutum da yawan tuna mutuwa wannan yakan zo masa ko mafarki ko na abu.
Na'am.
Ta nisanci waɗannan, ta ringa tunanin, ta kau da wannan tunanin abu. Ko da ana so mutum ringa tuna lahira, amma kar rayuwan baki da ya saya shagala da wannan.
Allah ya
Amma kar ta ce wani ne mata wani sihiri ko kullum tana wannan, ba daidai ba ne.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Bari mu amsa tambayar ƙarshe insha Allah. To ina ganin wayan mata katse. Sai malam, abu na ƙarshe da za a rufe da shi, Malam Aliyu bai ji shirinmu daga farko ba, amma a cikin abin da za mu ƙara kira malam shine mutumin da ya dinga wannan abu na suka sahabbai ko taɓa addini, sai ya ji irin wannan kira da kuka yake son ya tuba, to wani shawarwari malam zai bashi?
Wala ya tuba idaina. Ai shirka shirka ba abin da kai shirka.
Na'am.
Allah ce inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Na'am.
Ni dai mai shirka mai zai tuba Allah ya karɓa. Me zaki sabo mai ya yi tuba shi Allah ya karɓa. Yi tuba idaina.
Na'am.
Saboda kuskure ne. Kuma jini ba zai taɓa yi ba da wannan hanya.
Gaskiya ne.
Eh, ba zai yi ba. Tana kuri ne.
Na'am, Allah ya saka.
Kuma za mu ci gaba da waye kan mutane akan wannan.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Yawan masu kallo, ba wanda rage sai dai mu gode mu abokan aiki tun daga Zakariya Thani da kuma Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman, Uthman Muhammad Alhassan, Abdulaziz Ahmad Aliyu. Sai kuma jinjina da godiya ta musamman ga shi babanmu, malamin mu Sheikh Abdulwahab Abdullahi Imam Hussein wal Jama'a, wanda ya bamu wannan lokaci mai tsada yake ta amsa waɗannan tambayoyi da kuke yi. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon aiki da abin da su malam suke karantar da mu. A madadin dukkanin waɗanda na kira sunansu, abokanan aiki da ma waɗanda suke bayan fili ban kira sunansu ba, ni na mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.